Najdad Studio.
Yanzu ashe har kina da wani zaɓi da ya wuce nan wannan yaro Ahmad?
Amma Aisha, kar ki guje ni ba tare da kin faɗa min laifin da na yi miki ba.
Umma, ban tsani Ahmad ba. Firarki da shi ce ta sani kuka. Ina jin tausayin sa ne cikin abin da yake gaya miki. Wallahi Umma, da ina da dama da na taimaka wa Ahmad.
Yaro mai hankali da nutsuwa, ga tarbiyya, baya bambanta ni da wacce ta tsuguna ta haife shi.
So so ne, so so ne.
Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio, muna maraba da ku.
Ashe Aisha, duk irin huɗubar da na yi miki ta tashi a wofi da banza. Duk nasiha da na miki ashe bata shiga cikin kwakwalwarki ba. Ta kunnenki na dama take shiga ta fice ta hagu. Me kika yi wa Ahmad?
Wallahi Umma, ban masa komai ba.
Daga zuwansa amma aka ce har ya tafi? Yaron da in ya zo gidan nan sai ya kusan yini a gidan nan, Aisha. Ki sani cewa babu inda yake zuwa ya samu sanyi a zuciyarsa sai gurinmu. Amma shine na ga daga fitarki cikin hanzari har kin sallame shi kin dawo. Aisha, ashe duk nasihar da nake miki ta tashi a tutar ba komai, a tutar banza. To da wani yare kike so in faɗa miki ke ji? Ba kya tausayin halin da muke ciki, ba kya duba kuma irin kyautatawar da yaron nan yake yi mana. Shin wane ne zaɓinki ne wai? Aisha, dama yanzu kin tsani Ahmad har haka? Ki fito ki gayin gaskiya. Wane ne a ranki? Ko kuma wace illa kika hango a tattare da Ahmad? Ahmad ɗana ne. Ɗana ne Ahmad. Idan har akwai wani aibu, ki fito ki gaya mun, ni kuma zan zaunar da shi.
Wallahi Umma, ba wanda nake so in ba Ahmad ba. Ba abin da na masa. Kawai dai ina jin tsoro ne Umma. Ba na son abin da zai sa shi cikin damuwa. Na fi sani ne ta jure iya wahala ta ni kaɗai. Kuma ina ga kaddara ta ce a haka.
Wace irin rayuwa ce haka, Aisha? Me yasa ba za ki wa kanki karatun ta nutsu ba? In har ya kasance wani abin kika yi wa Ahmad, ransa ya ɓaci, ya yi fishin zuciya ya tafi, to gaskiya ba zan ji daɗi ba. Kuma ke ba jahila ba ce, kina zuwa makarantar Islamiyya. Kin san hakki da yake kan uwa akan ɗanta, kuma kin san hakkin da yake kan ɗa a wurin mahaifiyarsa. Kin san yadda ɓacin ran mahaifi yake akan ɗa.
Dan Allah da Annabi ki haƙuri Umma. Wallahi ban masa komai ba. Bari na je na siyo miki magani.
Ba na so. Ki bar shi kawai. In dai ni za ki siyo maganin, ba na buƙata.
Dan Allah Umma, ki haƙuri, ki bari in je in karɓo miki maganin. Umma, da wanne zan ji? Ki haƙuri dan Allah. Umma, na yi alƙawarin da abin da kika ce in yi shi zan yi wallahi. In dai akan Ahmad ne, don Allah Umma ki bani in je in siyo miki maganin.
Shikenan, tunda kin yi alƙawarin za ki yi wa dukkanin umarni na biyayya. Ki haɗa da kuɗin da ɗana ya kawo, ki je ki siyo maganin, ki ba su duk kuɗinsu.
Umma, na gode.
So ne, so so ne. So so ne. Bina ke ce zance na gaskiya, nike nake so a zuciya. Ko da masu tambaya, so so ne, shi dai so so ne, so so ne. Tana son shi, shi kuma yana son wata. So so ne.
To, wato Alhaji,
So so ne.
dalilin da isa na zo gurinka. Wato Alhaji, yarinyar nan fa sanadiyarta ka kori matayenka ɗaiɗaiɗaiɗai har kusan guda biyar.
Alai Basiru, idan na fahimce ka, ba sha'anin harkar kasuwancin mu ce ta kaka guri na ba, ka zo ne akan abin da ya shafi iyalina. Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne, haka ne Alhaji.
Abin da nake so al'umma su fahimta shine ‘yata ɗaya tal a duniya, duk abin da na mallaka, Ummi. Saboda haka duk abin da zai taɓa rayuwar Ummi, dole za a fuskanci barazana ta tare da ni. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ba wata mace da ba ta iya samun matsala da ni ba akan yata. Sannan ka auna ka gani ta yaya zan ɗauki ɗawainiyar yaro da iyayensa, amma saboda baya ganin mutunci na, a ce yata ta ciki na tana son sa, amma ya kasa karɓar uzurinta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Habu, ina wuni?
Na gajiya. Ya mai jikin ko?
Wallahi jikin dai sai Allah ya sauwaƙa za mu.
Ta ƙara sauƙi. Amma dai tana da samun abuwa ko?
To dama dama.
To wannan ma a ce katin ta ne.
Eh wallahi.
To gashi kuma a rubuta muku magani masu ɗan tsada. Dan ina ganin kin ga akalla ba za su kai naira 4,200.
Kai Malam Abu, 4,200. Gashi nan kuma 2,000 ne a hannuna.
To yanzu ya kenan ga kin ga dai 2,000 sun yi, ga kuma wayancan.
Malam Abu, ka san yadda za ka min yanzu? Ka bani ko da ƙwaya biyu ne in je mata da shi, tana jin jiki sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yalla bai.
Anas.
Ha?
Sannu.
Aisha, lafiya?
Da jikin Hajiya ne ya tsananta, na zo karɓa mata magani.
To ai wanda ki gaya masa. Magani ne ta zo siye, kuɗin magani naira 4,200, ita kuma 2,000 ta zo da shi. Kaji na matsalar ta.
Ko nawa ne da Allah ka bata kaji, ko nawa ne da Allah ka bayar za a baka da Allah kaji. Daga shi. Ci gaba da rahoton.
Anas, aya haka? Kullum kai baka gajiya?
Ba kuma Aisha. Ai wa kai ne Aisha.
To na gode Anas, Allah ya bar zumunci. Na gode. To Malam Abu, haɗa mun maganin ko?
So so ne, haka ne, so so ne. Burin zuciya, zuciya ta samu mai santa. Zaɓi guda ɗaya, guda ɗaya shi ne mafita. So so ne, kun ji, shi dai so so ne.
Yanzu kai saboda girman kai, makullin ɗakin kama neman sa kai ka rasa, amma ka zo gidan ka tambayi makullin, kai kana ganin ɓata lokaci ne ko?
Me haɗin ki da makullin ɗaki na? Me yasa zan tambaye ki?
To ai idan baka sani ba, doka ya canza. Saboda duk wasu makullin da suke cikin gidan nan na canza tsari. Sun dawo hannuna. Daga yanzu kowa ɗaɗɗaya zan bashi, saboda duk ɗakin da na ga daman shiga zan shige shi ba tare da na ji wani ɗar a zuciyata ba.
Allah ya sauke. Yan tambaye ki makullin ɗaki. Na gwammace na kwana tsaye a nan gurin. Ko kuma in canja wurin.
Ok, abin da ka saba a kanka kenan? To lallai ko in dai har haka ne kana tare da aiki. Ya za a yi ga mai tabbas kai kana kai kanka gurin da babu tabbas? Dama ya same ka, kai kana ƙoƙarin gujewa damar da ya same ka. Waɗansu ma suna buƙatar irin wannan damar ba su samu ba, kai ka samu, ka sa kafa ka shure ko? Shawara nake baka. Ya kamata ka zauna ka yi tunani, kar ka bar wannan damar ya wuce ka.
In je ni in sha wuya ne a cikin su so.
Ba amsa? Shikenan, za ka ci gaba da zama, ka ci gaba kuma da kwana a waje. Wannan kuma kai ta shafa, da ni ba ta shafe ni ba. Ka yi shiru. Kai yanzu kawai don saboda ka amshi soyayya ta kai kana ganin ɓata lokaci ne? To, za ka yi da na sani, shawara nake baka, ya kamata ka amince da bukatata.
Shi dai so so ne, so so ne.
To Alhaji, in banda abinka, shi fa so fa ba a dole ba. Ya kamata abu abin nan a hankali. Yarinyar nan ita ce take son sa, ba shi ne yake son ta ba. Abin da za ka tsaya ka duba gani kenan. Ya kamata a yi nazari akan wannan maganar.
To amma menene laifin iyata Ummi? Me ta rasa? Idan yana tunanin ba ta da tarbiyya kenan, ni ma rage ta tarbiyyar. Ya kamata ka gane yarinyar nan shi take so, ba wanda ban shuna mata ba ta karɓa a matsayin miji. Ta ce min ita Ahmad nan take so, amma Ahmad baya ganin mutunci na kenan da ba zai iya karɓan auren yata ba, ko yana santa ko baya santa. Idan bai da tarbiyya ta ba kenan, ne bai da tarbiyya ta ba yake tare da ni kenan.
Ba zai zama haka ba Alhaji. Ni dai abin da nake so ka hanga, ka tsaya kai nazari a matsayinka wanda na tabbatar da cewa kana da cikakken ilimin addini. Mutanen nan ga baki ɗayansu, da yaron nan da mahaifiyarsu, a ƙarƙashinka suke cin abinci. Kuma in har ya kasance ka tilasta masa cewar sai yayi wannan al'amarin, me kake gani zai faru? Zai iya barin gidanka Alhaji. Kuma in ya bar gidanka, kaga an yi asarar al'ummar da suke amfana a ƙarƙashin ka. Kuma abin da yake ban mamaki ma, mataye fa su suke wa mazajensu asiri, amma yanzu gashi abin mamaki, yarka. Haba Alhaji, kai nazari dai a cikin lamarin.
Ba ku Alhaji Basiru. Na gode sosai, na ji daɗi. Ba da sai mu haɗa a kasuwa.
Na gode ni ma.
Na gode.
Na gode.
Ba damuwa.
Sai an jima. Na barka lafiya.
Allah saka alkhairi.
Na barka lafiya.
Insha Allah. Magana ka akwai ƙanshin gaskiya a cikinta, amma fa so so ne, san kai yafi. Allah ya samu dace.
Mr. Mo Production Jigawa.
Anan ki buɗe idonki ki kalli masoyinki na gaske.
Na'am.
Iya kalamai, siffa, sutura, mota ba sa daga cikin abubuwan da suke bayyana soyayya ta gaskiya.
Tarayyar ki da Na'im ita ce ta saki nadama nan gaba.
Ba zan yi wata nadama ba.
Don ni ma ba ƙaunarsa nake ba.
Hakan ai yayi tsauri da yawa.
Komai kika faɗa ba zan ga laifinki ba.
A shawarce ya kamata ki haƙura da kowa ki riƙe Faruk shi shi kaɗai.
Ba abu mai sauƙi ne na rabu da Na'im ba.
Laifinki ne.
Har yanzu ban ɗora mijina a saman ka ba.
Ki tarayya dai.
Bani Baki.
Sai ni zan shaƙe wuyar.
Na'im ya haramta a gare ki.
Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba.
Wallahi ƙarya kike yi. Nace me yasa baki gaya masa ba?
Ga wata yarinya nan tana tuwa, da gani za a samu waya a gurinta.
Menene?
Don Allah ka taimaka mini, so suke su ci mutunci na.
Bani Baki.
Bai yi miki tsakani da Na'im ba?
Duk abin da kike zato tsakanina da Na'im ba haka ba ne.
Sassauta kalamanki.
Idan ke yar halakce ki kona mu.
Bani Baki. Story and screenplay Saif Saif.
Sai na aurar da ke, ƙarya kike yi.
Co-producer Usman Aidati. Producer Abubakar Hussein Aramba. And directed by Mr. Mo.
Oh my God.
Why?
Na'im, me ya gaba kirana?
Kaddara.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ɗakin kwanciyata kan katifata suna cin amanata.
Wallahi na yi nadamar tare ki da yayi Aliyu. Na shiga uku na lalace.
Bani baki.
Wani matashin attajiri ya tari arada da ka yayin da ya ɗiban kara da kiyashi cikin rashin sani. Shin ko ya iya sanya taguwar shi ya kwanta lafiya?
Kamar yadda muke gadara da cikin gidan nan, ke ma dole kin zama a cikin gidan nan, zaki yi duk abin da kike so a cikin gidan nan.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Na riƙe amanar su.
Har yanzu zuciyata a tsoraci take da kai.
Na miki alƙawari ba zan ƙara tsorata ki.
Ya kamata ka shiga cikin hankalinka.
Ban fahimci me kike nufi ba.
Matuƙar zuciyarka tana bugawa, numfashinka yana fita. Daga sakan zuwa minti.
Kuma.
Daga minti zuwa awa, daga awa zuwa kwana, daga kwana zuwa sati, daga sati zuwa wata, daga wata zuwa shekara. Haka dai lokutan bawa suke wucewa.
Dama haka rayuwa take.
Wata sabuwa a wani sabon shiri cikin wani sabon salo irin na masoyan ƙwarai ma'abota riƙe amanar su.
Ai wannan da ita da uwarta ai kashin tsiya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak. Wato na fahimta, kuna goyon bayan ta ba?
Basar kawai.
Labai ba za ka iya ganewa ba.
Na shiga damuwa matuƙa.
Akwai wani abu a ɓoye da alamar bako zai dawo ya sha kwai.
Bari in gaya kada na ƙara ganin wannan iskancin, idan ba haka ba sai na tattaka ka a cikin gidan nan.
Wallahi ba zan da ku ba. Akan wannan ƙauyen wallahi ba zan da ku ba.
Kana daga sautin muryarka akan wannan baƙauyiyar yarinyar.
Ki sa ni a hanya san inda kika dosa.
Akwai ƙamshin gaskiya a cikin wannan batu.
Ni fa abun ya ɗaure mun kai.
Dan Allah ka tausaya mun. Ya za a ka durƙusa a gabana bayan ni ce makaskanciya a tare da ku?
Ni ma ba dan iskan nan ne da kake gani na ba. Daidai nake da kai.
Wani munafikin ne gaya miki?
Amanar so, ku hanzarta zuwa dandalin YouTube ku danna subscribe tare da danna alamar ƙararrawa a tashoshinmu na Altaharif TV da Matashiya Films da kuma Ali Dadi Hausa TV, wanda a nan ne za mu dinga sako muku shirin Amanar So a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare.
Amanar so, amanar so, amanar so.
Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio muna maraba da ku.
So so ne, so so ne. So so ne, so so ne, so so ne, so so ne.